Masu sauraro, ko kusan cewa a daidai lokacin da Amurka tunanin ta shaƙe wuyan Iran ta ko'ina, sai gashi Tehran ta fito da wasu sabbin zafafan dabarun bazata guda biyu da suka rikitar da lissafin duniya baki ɗaya. A gefe guda, wata gagarumar guguwar sauyi na shirin kaɗe yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake gab da shigo da Iran cikin wani sabon gagarumin ƙawance na tsaro wanda ake wa laƙabi da NATO ta Musulunci. Wani mataki mai ban tsoro da zai haɗo dukkanin tsofaffin makiya juna a inuwa ɗaya domin yin fito na fito da Amurka da kuma Isra'ila. A ɓangare guda kuma, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikinta ta kowanne hali, sai gashi Iran ta yi wata ƙatuwar tsintuwa, inda ta tono wata gagarumar taskar iskar gas da ba a taɓa tsammanin irin ta ba a ƙarƙashin ƙasarta. Wata shiryayyar taska da Allah ya aje a cikin ƙasar da ke shirin mayar da takunkumin Amurka kamar wata tatsuniya. Kafin mu shiga, za ku iya sauke manhajar Subdata App, babbar manhaja mai inganci wajen samar muku da data a farashi mai rahusa, inda za ku samu 1 gig a ₦280 kacal maimakon ₦500. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma printing ɗin takardar ɗan ƙasa wato NIN number, har ma BVN. Za ku iya sauke wannan manhaja a Play Store ko kuma ta hanyar link ɗin da ke comment section. Amma bari mu faro da batun NATO ta Musulunci wanda ake ƙoƙarin jona Iran halin yanzu. Masu sauraro, a wani sabon ci gaba da ka iya sauya fasalin tsaron yankin yammacin Asiya, yanzu haka Iran ta tsinci kanta a cikin wani sabon ƙawancen tsaro a daidai lokacin da take tsaka da rikici da Amurka. Rahotanni sun nuna cewa an gayyaci Iran domin ta shiga yarjejeniyar tsaro da aka yi a Makka, wanda ta hada da ƙasashen Turkiya, Pakistan da kuma ƙasar Saudiya. Yarjejeniyar da aka rattaba hannu kanta a ranar 7 ga watan wannan August ɗin da muke ciki. Wani sauraro, wannan yarjejeniya wadda ake yi wa laƙabi da ƙungiyar NATO ta Musulunci za ta yi aiki ne akan tsarin ba da kariya ga juna ga dukkanin ƙasashen. Wanda hakan ke nufin cewa duk wani harin makami da aka yi wa wata ƙasa da ke cikin wannan yarjejeniya zai zama tamkar an kai wa dukkansu ne. Kuma hakan zai iya tilasta musu ƙarfi da ƙarfe wajen mayar da martani a duk wata barazana. Wani masu sauraro, wannan batu cewa ko Iran za ta iya shiga yarjejeniyar ya fito ne daga bakin Mahdi Rahimi, wani babban jami'in majalisar dokokin Iran, inda ya ce Iran ta karɓi gayyatar shiga yarjejeniyar Makka, kuma a yanzu haka ana duba yiwuwar haka. Kasashen yankin suna ƙoƙarin ganin sun samar da wata inuwa ta tsaro da za ta kare yankin na baki ɗaya daga makircin Isra'ila da kuma Amurka. Da wannan ya zama wata babbar nasara ce ga Iran, domin ta jima tana kiran da a yi hakan. Wanda masu sauraro, a dama tun can Iran ba ta nuna adawa da wannan yarjejeniya ba tun da farko. Maimakon haka ma ta yi maraba da ita ne a lokacin da aka fara sanar da kafata. Inda ta ce babu shakka tsaron yankin wani abu ne da bai kamata a raba shi ba. Kuma duk wani shiri da ya gino akan ainihin yanayin siyasar ta tarihin yankin wanda ya ƙunshi kowa da kowa, sannan ya fito da maƙiyi da barazanarsa a fili, zai zama yana da ƙarfin taimakawa ne wajen inganta tsaro da kuma daƙile taɓarɓarewar al'amura da cin zarafi daga maƙiyan sahayoniya da babbar ƙawarta wato Amurka. Wanda yanzu masu sauraro, idan har aka tabbatar da wannan ci gaba, tabbas abin zai zama wani babban abin mamaki. Ƙasashe uku ne suka ƙirƙiro wannan yarjejeniyar ta Makka, wanda kowacensu ke da dangantaka iri daban-daban da Iran. Ƙasar Saudiya sun daɗe suna takun saka da juna tsawon shekaru da dama da Tehran. Tehran tana da kyakkyawar alaƙa da 'yan Houthi na ƙasar Yaman, wanda suka daɗe su kuma suna rikici da ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen yankin Gulf. Ƙasar Turkiyya kuma ita ce makwabciyar Iran ta kusa, yayin da ita ma Pakistan ke makwabtaka da Iran. Kowanne daga cikin ƙasashen yana da wani babban ƙarfi na ku zo magani. Saudiya tana da ɗumbin tarin ƙarfin tattalin arziki da makamashi. Turkiyya kuma tana da gagarumar rundunar soji, babbar masana'antar ƙera makamai da kuma kasancewarta memba a ƙungiyar NATO. Ita kuma Pakistan ɗaya ce daga cikin manyan rundunonin sojoji a duniya. Sannan kuma ita ce ƙasa ɗaya tilo a duniya ta musulmi wanda ta mallaki makaman nukiliya. Yanzu masu sauraro, ku ɗan yi tunanin a ce an sako Iran a cikin wannan tsari. Wannan zai zama wani haɗin kai ne tsakanin ƙasashen da suke adawa da juna da kuma manyan rikice-rikicen siyasa da ke tsakaninsu. Sai da ƙasar Pakistan ta ce bai kamata wannan ƙawance ya kasance na ƙasashe guda uku kaɗai ba. Ministan tsaron ƙasar Khawaja Asif ya ce bai kamata wannan yarjejeniya ta kasance ta wasu tsiraru ba, yayin da ministan harkokin wajen ƙasar kuma Ishaq Dar ya siffanta ta a matsayin wacce aka yi gaba ɗaya don kariya.
Misra ta nuna aniyarta a fili ta zama memba a cikin wannan yarjejeniyar, yayin da ƙasar Siriya da Bangladesh su ma suke nazari na shiga yarjejeniyar a yanzu haka. Don haka yanzu, masu sauraro, babu shakka wannan kawance ya ɗauki hankalin duniya sosai a halin yanzu, musamman yadda ake kwatanta shi da ƙungiyar tsaro ta NATO. Sai dai tambaya shine, ta yaya ya samu wannan suna na NATO ta musulmi? Masu sauraro, an kwatanta dabarun kariya da tsaron juna na yarjejeniyar Makka a sashi na 5 na kundin tsarin ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda ya zama suna amfani da tasiri iri ɗaya, duk da cewa takardun yarjejeniyar da suka bayyana jama'a ba su fayyace ainihin irin matakin soji da mambobin za su ɗauka ba bayan an kai musu hari. Har ila yau, ginshin yarjejeniyar ya ƙunshi manyan fannoni guda huɗu, wanda ya haɗa da tsaron haɗin gwiwa, haɗin kai fannin masana'antun tsaro, atisayen soji na haɗin gwiwa da kuma musayar bayanan sirri. Sai dai duk da haka, wannan kawance ba shi da tsarin haɗin gwiwar rundunar soji ko kasafin kuɗi na bai ɗaya irin wanda NATO ke da shi. Yanzu kuma bari mu duba batun sabuwar taskar da Iran ta samu a daidai lokacin da Trump ke ƙoƙarin ƙaƙaba mata takunkumi. Masu sauraro, a daidai lokacin da Amurka ke ƙaƙaba wa Iran takunkumi mafiya tsauri a tarihi domin shaƙe ta ta fannin tattalin arziki, Iran ta ce a yanzu haka ta gano wata sabuwar dukiya a binne a cikin ƙarƙashin ƙasarta. An gano mita cube biliyan 200 iskar gas a ƙarƙashin ƙasa. Masu sauraro, biliyan mai B, ba wai mai M ba. Wanda wannan ya daidai da kafa cube tiriliyan 7.5. Kuma an gano wannan wuri ne a wani filin haƙar iskar gas a kudancin lardin Fars da ke cikin Iran. Amma bari na fayyace muku abin daki-daki domin ku fahimta. A jiya Lahadi, ministan man fetur na Iran, wato Mohsen Paknejad, ya fito gidan talabijin na ƙasar da wata babbar sanarwa inda ya ce an gano sabbin ma'adanan iskar gas a kudancin lardin Fars da ke cikin Iran. Adadin ya nuna cewa akwai iskar gas sama da mita cube biliyan 200 a wurin. Kuma daga cikin wannan adadin za a iya haƙowa tare da sarrafa mita cube biliyan 160. Ya ce a yanzu haka wannan wuri zai iya ci gaba da aiki tsawon shekaru 15, inda zai iya samar da mita cube miliyan 280 na kwantacciyar iskar gas mai kyau a kullum. Wanda masu sauraro, idan aka ce iskar gas mai kyau, yana nufin wanda ba shi da wani dafi na sinadarin hydrogen sulfate mai yawa, wanda hakan ke nufin ya fi daraja a kasuwa, haƙo shi zai fi sauri, sannan kuma zai fi sauƙin aiki fiye da wanda akwai wancan sinadarin. A lissafi, adadin iskar gas ɗin da Iran ke buƙata a kullum bai wuce kafa cube biliyan 1 ba, wanda wannan fili da aka samu zai iya ɗaukar nauyin wani babban kaso na bukatun iskar gas na cikin gidan Iran. Amma sai dai a inda ke sakar shine ainihin lokacin da zai yiwu a fara amfani da wannan iskar gas ɗin a zahiri, wanda hakan yana buƙatar shekaru masu yawa kafin a gama komai da komai har a fara amfana da shi. Sannan kada ku manta, wannan ganowa ce kawai, ba na'urar ba da kuɗi ba ce ta take yanke. Amma tambaya shine, me yasa Iran ta sanar da wannan a yanzu? Masu sauraro, a yanzu ɓangaren makamashi na Iran na cikin wani mawuyacin hali. Tun lokacin da aka fara wannan yaƙin, an yi wa muhimman gine-ginen makamashin Iran lugudan wuta sosai. Kamfanonin sarrafa iskar gas, rumbunan ajiyar man fetur, motocin dakon mai, har da tituna da gadaje gaba ɗaya an kai musu hari. A watan Yulin da ya gabata, wani babban jami'in gwamnatin Iran ya amince cewa yaƙin ya rage adadin abin da take iya samarwa da kusan mita cube miliyan 230 a kowace rana. Suna sa ran farfadowa da kuma dawo da kusan mita cube miliyan 100 a watanni masu zuwa. Don haka idan aka yi lissafi cewa ka yi asarar 230 sai kuma aka gano 280, to fa yana nufin ka ci riba da ɗan kaɗan. Amma masu sauraro, wannan sanarwar ya wuce batun iskar gas kawai. Wani yaƙi ne na farfaganda da daban ƙwaƙwalwa domin yin fito na fito da takunkuman Amurka. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sanar da abin da ya kira mafiya tsauraran takunkumai a tarihin duniya, wanda ya kira da ranar ƙarshe ta tattalin arziki ga Tehran. Shirin shine a cire duk wata ƙasa da take sayan ɗanyen man fetur ɗin Iran da wacce take jirginarsa gaba ɗayansu daga inshorar kuɗaɗen dalar Amurka. Wanda haka ya zama martanin da Iran ta mayar a yau wani abin yabawa ne sosai. Kuna so ku durƙusar da tattalin arzikinmu, mu kuma yanzu Allah ya ba mu wata sabuwar iskar gas har mita cube biliyan 200. Muna da ɗumbin albarkatun ƙasa, ba za ku iya killace mu ba. Sannan masu sauraro, wannan wani saƙo ne zuwa ga wasu ɓangarori guda uku a lokaci guda.
Na farko zuwa ga al'ummarta wanda ke cikin fusatar matsin hauhawar farashin kayayyaki da ya kai kashi 88 cikin 100 da kuma yunwa, domin a nuna musu cewa suna da kyakkyawar makoma, sannan akwai dukiya a ƙarshen ƙasarsu. Na biyu kuma zuwa ga ƙasar China, ƙasar da ta yi fito na fito da Amurka kan wannan takunkumin, sannan ita ce wacce ta fi kowa sayan man fetur ɗin Iran, cewa ta tsaya, har yanzu Iran tana da abin da za ta sayar mata tsawon shekaru. Na uku kuma zuwa ga Amurka, wanda suke ce mata takunkumanku suna da cutarwa, amma fa ba za ku iya goge yanayin tsarin tattalin arzikinmu ba. Sai dai masu sauraro, babbar tambaya yanzu shine, shin wannan dabarar za ta yi aiki kuwa? Masu sauraro, tuni dai Iran ita ce ƙasa ta biyu a duniya wajen tarin iskar gas. Gano sabon iskar ba shi bane matsala ba, sayar da shi shine ainihin babbar matsala yanzu. Iran ɗin ba za ta iya mayar da iskar gas ɗin zuwa ruwa ba domin fitar da shi yadda ya kamata. Takunkumai sun kewaye ta daga wajen gidanta, yayin da a gefe guda kuma hanyar da take aike wa Turkiya da Iraki iskar gas suna fuskantar babbar barazana. Ita kuma Amurka tana amfani da tauraron ɗan Adam wajen lura da jiragen ruwan dakon Iran a mashigin ruwan Hormuz a kowane lokaci. Don haka yanzu masu sauraro, wannan dukiya ta mita cube biliyan 200 iskar gas ce kawai abin a ƙarƙashin ƙasa. Ba za ta iya biyan albashin ma'aikata gobe ba, kuma ba za ta iya rage tsadar biredi a yau ba. Sannan a gefe guda kuɗin Iran ya yi wata mummunar faɗuwar da ba taɓa ganin irinta ba, inda riyal miliyan 2 na Iran yake daidai da dalar Amurka guda ɗaya. Wato riyal miliyan 2 na Iran kamar naira 1,400 ne na Najeriya. Kuma tambayar da za mu bar muku a ƙarshe ita ce, shin wannan gagarumin sauyi ne ko wata farfaganda siyasa ce kawai domin jan hankali? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month naira 30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wa'annan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month naira 30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.